أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da yau 7 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Ya yi daidai yau ga watan nawa? Yau 7 ga watan 7 ko?
7 ga watan 11, amma 5 ne ga watan
Ok, yau 5 ne? Ok, 5 ne. Haka kamar na tunanin bakwai. Ok, haka ne, ranar Talata. Yau 5 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda ya daidai da 7 ga watan 11 miladiya 2024, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin littafin da muka gama satin da ya wuce na mun gama karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Muka yi alkawari cewa za mu zo yau za mu fara karatu cikin littafin Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi Abu Muhammad, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wadda aka fi sani da Umdatul Ahkam. Wadda Umdatul Ahkam mutane da yawa kowa ya san littafin, kuma littafi ne mashhuri a cikin halin mutane, kuma malamai da yawa suna karanta littafin, wasu sun karanta shi a masallatai da sauransu, suna nan suna yawo. Amma har gobe al'umma ba su gajiya da karanta shi saboda baiwan da alherin da ke cikin littafin, da shi da Riyadu Salihina da Bulugul Maram. Wannan littattafai Allah ya musu ni'ima a cikin al'umma da ana ba a gajiya da karanta su. Wannan littattafai guda uku da matuƙar wahala ka zagaye garuruka ba a karanta, ba ka samu ana karatun Riyadu Salihina ko Umdatul Ahkam ba. Saboda me yasa? Umdatul Ahkam wanda ya karanta risala in ya zo ya karanta shi zai gani a fiqhance ba abin da bai baya ciki. To lallai wannan littafi na malamin Muwaffaquddin dan uwansa ne Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, za mu ɗan ji tarjamarsa a taƙaice ko kuma gwargwadon abin da Imam Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Asiyaru a Alamun Nubala, a cikin mujalladi na 21 shafi na 443 ya ɗauko shi ya kawo zai yi tarjamansa a ciki. Da yawa littattafan da na ɗan duba wadda suke malamai suke shari ba su yi tarjaman malamin ba a cikin littafinsa. Akwai sharhin Abdulkarim Kudair, shi ma na ga bai yi tarjaman malamin ba. Akwai sharhi na malamai ƙanana ƙanana haka da na gaggani sosai, ban ga wadda ya yi tarjaman malamin ya kawo wani tarihinsa a ciki ko wani abu daban ba. Amma dai yanzu saboda haka na koma Siyar A'lamin Nubala dan mu zo mu karanta mu ji abubuwan da malamai suka faɗa a kansa na tarihin shi. Ko da na taɓa karanta wannan littafin muna karatu wani waje muka zo muka bari mun yi darasi 110 a cikin littafin. Kaga mun yi nisa amma ba mu wuce kitabus sala ba. To amma duk da haka mun zo karatun ya yanke, amma ƴan uwa suka buƙaci cewa mu zo mu sake karantawa. Shi littafi ba a gajiya da karanta shi yau da gobe. Shi karatu duk lokacin da ka yi shi na farko, in ka sake maimaita shi sai ka ga fa'idan da ke ciki na biyun ya fi na farkon, ko kuma fa'idan farkon ya fi na biyun. To duka gwargwadon inda muke buƙata, muna roƙon Allah dai ya datar da mu akan daidai, ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da shi. Kuma kullum muna ganin cewa jin tarihin malamin da ya rubuta littafi yana daga cikin alheri da za a ji a gane waye ne littafin kuma me littafin ke da alaka da shi. Imam Zahabi ya kawo shi a cikin tarjama na malamai 235, ya ce Abdul Gani al-Imam al-Alim al-Hafiz al-Kabir as-Sadiq al-Qudwah al-Abid al-Asari al-Muttaba alim al-Hafiz at-Taqi ad-Din Abu Muhammad Abdulgani bin Abdulwahid bin Ali bin Suwair bin Abi Rafi bin Rafi ibn Rafi bin Husayn bin Jafar al-Maqdisi. Wannan shine nasabar shi. Imam Zahabi ya kawo shi da zigawa da kuma girmamawa na cewa malami ne al'alimu mai yawan ilimin nan, alhafizu kuma mahaddaci, alkabir mai girma cikin mahaddatan ma. Imam Zahabi yana da littafinsa Tazkiratul Huffaz, littafi da aka tara kawai tarihin mahaddata na duniya. Sunan littafin kenan, tarihin mahaddata na duniya. To yana daga cikinsu. As-sadiqu mai gaskiya, al-qudwa abun koyi, al'abidu mai yawan bauta, al'asari mai damuwa da ilimin hadisi da kuma abin da ya shafi muttaba, ai mai bin sunnar Manzon Allah. Saboda me an faɗi haka ne? Saboda inda yake da damuwa da harkan hadisi da sauransu. Kuma al'alimul hafizu taqiyuddin, mai tsoron Allah a cikin addinin nan, Abu Muhammad, baban Muhammad, dan gid Abdulgani, bawan mawadaci, dan Abdulwahid, dan gidan Ali, dan gidan Suwaid, dan gidan Rafi, dan gidan Husain, dan gidan Jafar al-Maqdisi, al-Jumali summa Dimashqi. Sunan garin su Jumali, sannan kuma Dimash. Al-Manshir al-Salih al-Hanbali, an fi sanin sa me dan Hanabila ne shi. Shi an haife shi a wani gari da yake ce masa Annabulus. Anabulus aka haife shi a yankin Isra'ila, wanda yana kusa da Baitul Maqdis. Wannan wajen sunan garin su Nablus, a nan yake. Wadda an ce masa al-Maqdisi saboda kusantuwa da Maqdis da suke da shi da kuma yawan kulawa da suke da shi, kamar yadda malamai suke cewa qara'a siratahu fi juz'in min man jama'ahu al-Hafiz Diyauddin Abu Abdullah al-Maqdisi. Akwai Diyauddin Abu Abdullah al-Maqdisi yayi tarjaman malamin, yana da littafi da ya rubuta tarihin shi, wadda shi kuma Diya ɗin ya bar duniya hijira shekara na 643. Yayi tarihin malamin ala Sheikh Abdulhamid bin Ahmad al-Binani bi sama'i amatu sanata wa 20 wa 600 ala al-mu'allifihi fa'iluhu aw radafu min qala wulida sanata 41 wa kams. An haife shi shekara na 541 aka haifi Abdulwahid ibn Abdulgani al-Maqdisi. Kaga shi shekarun da aka haife shi da ɗan yawa, 541 aka haife shi, kuma yana ga cikin manyan malamai na garinsu. Sannan kuma malam yake cewa azunnu fi rabi'in al-akhir qalat walidatuhu, ya ce ina zaton cewa an haife shi a rabi'un al-akhir ne, rabi'ul akhir, kamar inda aka ce ma'aifiyarsa ta faɗa haka. Ba yanzu muna rabi'ul akhir ba? To a wannan wata aka haife shi, wannan watan da muke ciki, a cikin ta aka haife shi, haka ma'aifiyarsa ta faɗa. Kuma kaga wani abu, Allah ya datar da mu za mu fara karatun littafinsa a wannan watan. Kaga wani abin da ke gwada ma ni'ima ce ta Allah. Wasu ka ce wa huwa akbaru min akihi Shekul Muwaffaq bi 40 ashhur. Aka ce ya girmi dan uwansa Muwaffaquddin da shekara 4, a da wata 4, da shekara 4. Wal Muwaffaq wulida fi Sha'ban, shi Muwaffaq an haife shi a watan Sha'ban ne, ya girme shi da wata 4 kenan. Sami'a kasirun bi Dimash, ya ji malamai da yawa a garin Dimash, ya ji karatu wajen su, wal Askandar da Askandariya, wa Baitul Maqdis wa Misra wa Baghdad wa Harran wal Mawsil wal Asbahan wa Himza, wa kataba kasiran. Ya ji a wayannan ƙasashen duka, ya zaga, ya ji ilimi a wajen malamai, kuma ya rubuta da yawa a ciki, wanda za mu zo mu ji wasu malamai da wani malamai ne ya rubuta a wannan garin, a cikin garurukan. Sami'a Abul Fatah Abu Tayyib, ya ji a wajen Abul Fatah Abu Tayyib wa Abul Hussein Ali bin Rabah Al-Farra. Wannan Ali bin Abul Hussein Ali bin Rabah Al-Farra mai sai da takarda, kamar wanda yake ce mai yana sai da fuskaf ne, shi ne ake ce masa Al-Farra. Kamar Imam al-Baghawi shi ma ana ce masa Abul Al-Mas'ud Al-Farra al-Baghawi. Al-Farra din shine mai dan mai sai da takarda, shi takarda yake sayarwa na littafi na rubutu da ake a ciki, takardun da ake rubutu, to shi yake sayarwa. Wa Sheku Abdul Qadir al-Jailani, ya ji karatu a wajen Abdul Qadir Jailani.
Babban malami ne na sunna Abdulkadir Jelani, wanda ake ce ɗariƙan Qadiriyya a wajen shi ake danganta masa. Duk abin da ake danganta masa nan ƙarya ne, babu ƙwaya ɗaya da ya faɗa wa kansa. Duk wayannan cewan adadin rairayi ya sani, adadin halittu ma ya sani, yana kallo aka yo sama, yana kallo aka yo ƙasa, da falalansa ta sadaka. Kana a kananka ko Katsina, zaman Bagada da baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina wali yake, ba kamata sa baya tsere sa a bascin masa ba. Haka aka faɗa kan Sidi Abdul Qadir. Wannan sufofin waye? Sufofin Allah ne. Sufofin Allah ne. Wai yana ya adadin rairayin ƙasa fa ya sani, adadin halittu ma ya sani. Kaga wannan fitina ce babba da bala'i. A ce mutum wai a faɗo a ziga shi, wai ana ziga shi ya faɗo ya isa san wannan abu ne mummuna. Wahabbullahi bin Hilal ya ji kuma Wahabatullahi bin Hilal ya ji karatu a wajen Wahabatullahi bin Hilal ad-Daqiqi wa Abu Zur'at al-Dimashqi al-Maqdisi, ya ji karatu a wajen Abu Zur'a al-Maqdisi. Sannan ya ji wa Ma'amar bin Farra wa Ahmad bin Muqarrab wa Yahya bin Sabit wa Abubakar bin Naqir wa Ahmad bin Abdul Gani al-Bajisi wa Abdatu wa iddatun bi Baghdad. Ya ji kuma wajajen malamai da yawa a Baghdad. Wal Hafiz Abu Tahir Salafi, ya ji a wajen babban malami Al-Hafiz Abu Tahir As-Silafi. Malamai suka ce ana ce masa As-Silafi ne saboda kulawa da yake da harka na addini, na harkan bin magabata, kuma ya ji ne a garinsa a wannan a wajen shi. Fakataba anhu nahwa min alfi juz'an, aƙalla ya rubuta ya kai juz'i 1000 ya rubuta wajensa. Akwai juz'i juz'i, malaman hadisi suna da littafai daban-daban. Akwai al-ajza'ul hadithiyya, cewa juz'u misali kamar Imam Bukhari yana da juz'u qira'atu kalfal imam. Shin ya halatta yi karatu bayan liman ko babu? Bai halatta ba in liman na karatu a bayyane. Akwai littafi Imam Bukhari da ya rubuta akai juz'ul qira'atu kalfal imam, ina da shi, dan ƙarami ne. Sannan yana da juz'ul raf'ul yadaini, yanki juz'i ne amma mai akan hadisai ne kawai da suke da alaka yaushe da ya daga hannu a sallah. Shi ma daga hannu ko a sallah, Allahu akbar da ake yi, yana da littafi akan sa Imam Bukhari. Dan ƙarami ne, ina da shi da kadai fi Umdatul Ahkam ne, shi ma ina da shi. Sannan yana da ajza, akwai malamai da suke da ajza da yawa, al-ajza'ul hadithiyya, ce ma juz'u kaza, juz'u kaza, juz'u. Akwai juz'u Bibi binti Abdus Samad, wata mace ne wadda ake ta mata Bibi binti Abdus Samad, su tana da juz'i nata, shi ma dan ƙaramin littafi ne, ina da shi. Akwai littattafai da ƙanana ƙanana ne wadda ke malamai sun rubuta su, ajza'ul hadithiyya ake ce musu. Akwai mu'ajib, akwai mashayikhat. Akwai in mashayikhat ne sai a ce ma mashayikhat, sai a ce malami na, to zan zo in sa duk malami na mai suna Ahmad, zan sa sunan shi da hadisan da na ji a wajensa, sai na kare masu wannan sunan, sai in je kuma me wani mai sura kaza, mai suna kaza, mai suna kaza, haka ake yin shi. Kamar da kuke jin wannan a mai attalili din ne yake jerawa Ahmad Ahmad, to an yi su ne a mai asiriyali haka, cewa mai Ahmad Ahmad in sun kare ajewa ne ajewa ne haka, kamar inda siyar, kamar inda Tahzibul Kamal yake, Tahzibut Tahzib, Taqribut Tahzib, haka suke. To da wannan suke haka suke a jejere. To ya ji a wajen, ya ji ajza sun kai 1000. Wa bidimash Abu Makram bin Hilal, ya ji a Dimash kuma ya ji karatu wajen Abu Makram wa Sulaiman bin Ali ar-Raji wa Abu al-Ma'ali bin Sarra bin Sabbar wa iddatan, ya ji malamai da yawa. A Misra kuma ya ji wajen malami Muhammad bin Ali ar-Raji wa Abdullahi bin Barai wa ta'ifatun da sauran masu. Bil Asbahan, a garin Asbahan ma ya ji a wajen Al-Hafiz Abu Musa al-Madani da Abu Wafa Mahmud bin Hakim wa Abu al-Fata al-Farraq wa Abu Yanal at-Turki wa Muhammad bin Abdul Wahid Saghan wa Habib bin Ibrahim as-Saffar. Wa bil Mawsim, a garin Mawsim kuma ya ji a wajen min Abu al-Fadl at-Tayalisi wa ta'ifatin da sauran malamai. Walan yazali talibu yatlibu wa yasma'u wa yaktubu, bai gushe ba yana neman ilimi, yana ji, yana rubutawa, wa yashar, yana kai kawo, wa yandabu, yana neman, wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yana kuma umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna.
Wa yattaqillaha, kuma yana jin tsoron Allah, wa yata'abbadu, yana bautawa Allah, wa yasumu, yana azumi, wa yatajahad, kuma yana yin jihadi, wa yanshiru ilma ila an mata, bai gushe ba har ya mutu yana yada ilimi. Wanda za mu ji maganganun da za a yi akan shi, malamai suka yi akan sa. Rahila ila Baghdad marrataini, akalla ya je garin Baghdad neman ilimi sau biyu. Wa ila Misra marrataini, ya je Misra ma sau biyu. Safara ila Baghdad huwa wa ibn akihi ash-shaykh al-Muwaffaq fi awwal sana 61. A lokacin da ya kai shekara na 61, shi da ɗan uwansa Muwaffaquddin suka tafi zuwa a garin Baghdad don neman ilimi. Kaga ba su wuce shekara 10 ba suka je neman ilimi. Dan me? Dan su je su samu karatu, su ga yaya abin da yake tafiya na ilimi ne gobe. Ba za ka gane ilimi yana da daraja ba sai ka yi yawo, a je nan garin, a je nan garin, a je nan garin. Saboda me? Dan ka je ka gane. In ka je wani waje za ka samu wanda suka fi su karatu, wani waje kuma ba su suka fi ka, sai ka je sai ka raina kanka a can. To haka ake yi neman ilimi. Shi ilimi ba a zama waje ɗaya. Za ka je wani wajen da za ka je ilimin ne kawai ake magana a kansa. To irin wannan yawon duk sun yi wa'annan yawon da abubuwan da yake ciki. Fa kana yakhruju ma'ahu wa yadhhabu ahaduhuma fi suhbati rafi'a ila dirasatin wa sami'a. Sun kasance sukan fita tare da shi da ɗan uwansa, sukan je wajajen karatuttuka da ake yi, su je su zanna dan su ji hadisai, dan su ji karatu a wajen malamai. Dan me? Dan su ji abubuwan da ke da alaka na ilimi da sauran abubuwan da ke da alaka na hadisi da ake yi. Malai ke cewa kana shaba'anin muktalatin, sun kasance mutane ne masu wadda suke sauran mutane da suke me wadda suke da damuwan wanda sukan je su samu wanda su damuwan su shine kawai abinci, kuma suna da kurakurai a cikin ilimin su. Wa karrafahu nas min ahli Baghdad, da kuma munana abubuwan da suke ake yin su a garin Baghdad a wannan lokacin da sauransu. Duka sukan je suna bi neman ilimi ya kai su, ba wani ba. Wa kana al-hafiz mali'an ila al-hadith wal muwaffiq yurid al-fiqh. Shi al-hafiz Abdul Gani damuwansa hadisi, Muwaffaquddin damuwansa fiqh, kuma dukkan su babu wanda bai rubutu a fannin abin da yake da shi ba. Wannan yayi rubutu fannin fiqh, wannan yayi rubutu fannin hadisin. Muwaffaquddin shine mai littafin Raudatun Naziri wa Jannatul Munazir da wasu littattafai da yake da su na fiqh da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. To yana daga cikin abubuwan da me kowannen su aka fatafaqa al-hafiz, shi wannan malamin neman fiqh ya koyi me, ya koyi fiqh, wa sami'a Muwaffaq ma'ahu kasiran, kuma shi al-Muwaffaq din ma ya ji hadisai da yawa a wajensa. Falamma ra'ahum aqala ala tasawwur wa qillatu al-maqalata ahabbahum. Cikin malaman su da yaga cewa su ba su damuwa da munanan abubuwa, suna da ƙarancin munanan abubuwa da suke da sauransu, sai ya so su, ya kira su, wa ahsanu ilaihi ma, ya kyautata musu, wa hasalahum ilmu jami' jami' kuma ya ba su ilimi da yawa. Fa aqama bi Baghdad nahwa 40 sana, akalla sun kai shekara 4 a garin me, a garin Baghdad suna neman ilimi. Wa nazala awwala inda Sheikh Abdul Qadir, na farko sun zanna a wajen babban malamin nan Abdul Qadir Jailani. Fa hasana ilayhi ma, ya kyautata musu, summa mata ba da an qudumi bi 50 laila, bayan sun yi kwana 50 da zuwa wajen zuwa Baghdad, shi Abdul Qadir Jailani ya rasu. Ya rasu. Su man shagala bit tafaqquh wal khilaf ala ibn Mani, sannan suka koma neman fiqhu da kuma saɓani na malamai a wajen Ibn Mani. Wa rahil al-hafiz ila al-Salafi, shi kuma al-hafiz ya tafi zuwa wajen malamin as-Salafi ɗin nan fi sanata 66, a shekara na 66 ya je wajen sa. Fa qama muddatan, ya zanna dadewa shekaru shekaru yana zanna wajen sa. Summa rahila aidan ila as-Salafi sana, sannan kuma ya sake barin wajen shi as-Salafi din a shekara na 67. Sun masafara sanata nifi wa 70 ila Asbahan, daga baya koma a shekara na 71 ya bar wajen ya koma Asbahan. Fa qama biha muddatan, ya zanna wannan lokacin. Wa hasala kitabul jadid, sannan kuma ya samu littafai da suke sabi da ya samu na ilimi a wannan lokacin. Qala al-Diya, al-Diya yake cewa me? Kana laysa bil abyad al amhaq, shi mutum ne ba fari tas ɗin nan ba, kuma ba fari ne mai dan wani abu ba.
Bal yamilu ila al-masahhar husn sha'r kasirul lihiya. Mutum ne fari ba ja ne shi, misali ba za ka ce fari kwal ba, zabiya kenan, shi ja ne, sannan kuma yana da yawan gashi, kuma yana da yawan gemu. Azmatul kulki, mutum ne mai girma, mai ɗan jiki. Tamamul qa'ima, kuma cikakke ne a tsaye yake. Kana nurun yakhruju min wajhihi, haske ya kasance yana fita ta fiskansa, haske yana fita a fiskansa. Wa kana qad da'afa basarahu min al-kibar, kuma idonsa ya ɗan yi rauni saboda shekaru. Shekaru ya sa idon ya ɗan yi rauni, dole ne dama, dole ne dama in shekaru suka ɗan tafi, dole ne idon zai ɗan tabu. Ɗaɗɗaya ne idon su baya tabuwa a irin wannan. Barantana yanzu da muke aiki da waya da kwamfuta da sauransu, to ido sai ga ɗan shekara 20 da wani abu idonsa ya samu matsala, sai ya sa gilas in zai karatu. Wani kuma na ganin gata ne a ce shi kullum ya zanna a gaban waya ya ini da ita, ya kusan kwana da ita. Kaga wannan bai yi ba, sai kashe idonka a banza. Ko kwamfuta ka ini da ita, to in ba dole ba kar ka damu, wani lokaci ka dinga haƙura da su, saboda zai jawo ma matsala da sauransu da abun da ke da alaƙa da shi. Wannan sikwal matsala, mutum ne mai yawan minal, mutum ne mai yawan rubuce-rubuce, wal mutala'a, da kuma leƙe-leƙe na ilimi. Zai leƙa can, ya leƙa can, ya leƙa can na ilimi. Dan me? Dan ya gano cewan me ya hadisi kaza, me hadisi kaza, me hadisi kaza. Shi harkan hadisi ba abu ne mai son lalaci ba. Wallahi karatun hadisi bai son lalaci. Duk wanda yake malalaci ne ba zai iya karatun hadisi ba. Shi yasa aka ce hadisi sai namijin namiji, mazajen mazaje su suke iya ilimin hadisi, suke harkan hadisi. Amma in ba su ba, ba za su iya ba. Saboda shi harkan hadisi ba abu ne na lalaci ba. Akan hadisi ɗaya zaka iya leƙa littattafai sama da 10. Kai goma goma ma kaɗan ne ai. Zaka iya leƙa sama da 100 akan hadisi ɗaya wallahi. So don ka gano kuskure a ciki ko ka gano daidai. Kuma yawo za ka sha a littattafai saboda me? Don ka nemo abin da kake so ka gane. Mene irin, mene gaskiya ana, mene kaza, mene kuskuren wane, an ce wane yayi kuskure. Imam Ahmad ya ce hadisi khata, ya bin mai ce me sayyi ilhibs. Imam Ahmad ya ce khata, ya bin mai ya ce me munkar. Ali bin Madini ya ce fihi, Imam al-Bukhari ya ce fihi nazar. To ina zaka gano wannan? To sai ka sha wahala. Ina suka, me yasa suka faɗa haka? Sai ka bi ka bi ka bi ka bi tukun ka gane ina suka, me yasa suka faɗi wannan magana. Kamar Shahr ibn Haushab da aka yi tarjihi, aka yi jarraha shi. Allah ya ji kan Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, duk da bai mutu ba, ma ya dogon bayani a cikin littafin sa da yayi akan wannan littafin, akan Siyar A'lamun Nubala, Dawabit Jarh wa Ta'dil inda al-Hafiz az-Zahabi. Littafi ne mujalladi guda biyu, ina da shi guda biyu haka littafin, wanda yayi dogon bayani akan Shahr bin Haushab. Ka gane mene abin da yake ciki. Duk ya kawo hanyoyin da aka taba shi, ya faɗa cewa kuskure ne wannan magana. Kamar yanzu hadisi ƙwaya ɗaya zai iya saka ka duba littafan da sai ka sha mamaki. To wannan leƙe-leƙen zaka leƙo wani ilimin da baka taɓa tunanin zaka same shi. To shi ilimi yana son haka. To mutum ne mai yawan dube-dube, saboda in mai lalaci ba zai iya harkan hadisi ba. Wallahi mutum mai lalaci ba zai iya harkan hadisi ba, ba zai iya ba, kwata-kwata ne ba zai iya ba. Ka bar shi ya ɗauki ɗan Riyadus Salihin sai karanta, ba zai iya ɗaukan sharhi ma da yake da ɗan nisa ba. Yanzu ya ɗauko sharhin Usaimin mujalladi 2 sai ya ga cewa yayi yawa, sai ɗan ɗauko mai ɗan ta'aliki kawai, shi dai ya karanta kawai ya wuce. Ba ruwansa hadisin ya inganta ko bai inganta ba, kawai zai ɗan karanta. Yanzu Bulugul Maram, yanzu wannan littafi Umdatul Ahkam gashi nan ɗan ƙarami a wajen kai. Akwai sharhin sa da nake da shi mai mujalladi 8, ina da mai mujalladi 13, ina da mai mujalladi 2, ina da mai 4, ina da mai 3, ina da sharhin sa akalla sun kai littattafai malamai da suka yi sharhin sa akalla ina da shi sun kai kusan guda 10. Kuma akalla in kana so ka zo ka yi karatun Abinda kake buƙatuwa zuwa gare shi na ilimin, akalla ka zagaye wannan malaman a kowane hadisi ƙwaya ɗaya. Kowane hadisi ƙwaya ɗaya ka zagaya shi. In ka zagaya dole za ka fa'idantu ne. In ka zagaya duka kuma sai ka tattaro kai kuma abin da za ka zo ka isar da ba. To shine in ba haka ba ba za ka iya ba. To kaga lalaci ba zai yi ba. Innamal a'malu binniyat. To kana da buƙatuwa ka biyo hanyoyinsa kaɗan kaɗan, ka jan ka can, ka je can, ka je can, ka je can, dan ka zo ka fito da ma'alan da ake al'amalu bin niyya shine. To mutum ne mai yawan dube dube. Qultu, ya ce haddathani anhu Sheikh Muwaffaquddin, ya ce lalle shi malamin Muwaffaquddin ya ga mu wanda ya ce ɗin nan al-ahmaq al-abyad ay la yaqtu'u al-hamr. Al-qawlu huwa al-imam az-zahabi wanda ya ce qultu, Imam az-Zahabi ya ce an gaya mun cewa wal Hafiz Izzuddin Muhammad, ya ce Izzuddin Muhammad wal Hafiz Abu Musa Abdullahi wal Fiqih Abu Sulaiman al-Awda wal Hafiz Diya wal Khatib Sulaiman bin Raj al-Aswadi wal Baha bin Abdurrahim والشيخ الفقيه محمد اليونين والزين بن عبد الرحيم عبد الدائم وأبو الحجاج بن كليل والتقي البلاد والشهاب القصوي وعبد العزيز بن عبد الجبار الكسلاني والوعظ عثمان بن مكي الشاعر وأحمد بن حامد الإرتاء وإسماعيل بن عبد القوي بن عزيز وأبو عيسى عبد الله بن علاق الرازي الرزاز وكلق آخر ما موت سعيد الدين محمد بن محلحل الجبلي. Yace a lokacin da babban malamin na wannan isnadi ne kawo, ya ce lokacin da babban malamin nan Muhammad ibn Muhallal ya rasu, warwa anhu bil ijaza sheku, kuma ya rawaito me da ijaza daga malamin Ahmad bin Abdul Khair al-Haddad. In an ce ijaza a ilimin hadisi shine abin da yake da alaka, misali ko da makaranta Qur'ani suna da ijaza ai da suke amfani da shi. Ai malaman Qur'ani ma suna da ijaza. Littafi ne na rubuta ne, sai na zo sai in karantar da ku. In na karanta sai in ce to na yadda ku je, kowa ya je karantar da littafin daga kaina, shikenan. Tunda ni na rubuta, to na yadda kai in ka je yanzu ka koyar da ɗalibai, in sun zo za su ce me? Qala shaykhuna qala wani. Kamar yadda Imam Malik in an zo an karanta masa hadisai a gaban shi ya gama abin da zai yi, sai me? Sai kuma ya ce ku je, an gaya ku je me, in kun je zai ce akbarna ko haddasana ko sami'tu, shikenan magana ya kare. Zaka je zaka ci gaba da me? Karantar da al'umma kai ma abin da yake ciki na hadisin da kuma littafin da yake ciki. To ana ce masa ijaza, abu ne mai girma sosai, al'umma suna da kwadaituwa zuwa gare shi cikin malamai, hatta na qira'a da sauransu. Wani ya ce mana da ijazar qira'atu Asim ibn Abin Najud al-Kufi daga kansa kan malaminsa har zuwa Asim ibn Abin Najud al-Kufi har zuwa manzon Allah zai karanta ma shi. Sai ma ana da ijazar littafin Bukhari daga kan malamin zuwa kan Bukhari. Muslim na da ijazar ta ce misali kan malamin ka har zuwa mai har zuwa kan shi wanda ya rubuta littafin da sauransu. Akwai wannan ijazat ɗin da ake bayarwa, abu ne mai girma, abu ne manƙaba ne mai kyau a girma a ilimi. Kitabuhu ya ce a cikin tasanifu littafan da ya rubuta yana da littafi al-Misbah fi uyunil hadis as-sahih. Wannan littafin al-Misbah fi uyunil ahadith as-sahih akan dubi na ido na hadisan sahihai, mushtamilatun ala ahadis sahihaini, ta tattara ya tattara ne me akan hadisan sahih Bukhari da Muslim. Fa huwa al-mustakraj alayhi ma bi asanidin fi 48 wa 40 juz'an. Yayi su ne, ya rawaito su ne da istikhraji ne. Al-mustakraj wani littafi ne da ake ce masa, shi ma wani ilimi ne na daban na hadisi, irin su mustakraj na Abu Nu'aym al-Asbahani, Abu Nu'aym akan Muslim, akan Bukhari. In ya zo zai rawaici littafin Bukhari, amma zai rawaici hadisin, in ya zo hadisan zai so sai haɗu daga kan malamin Bukhari. Imam al-Bukhari ya bar duniya 256. To sai ya zo ya riski malamin Imam al-Bukhari wanda Bukhari ya ji hadisai a wajen shi.
To sai ya ruwaici hadisan da Bukhari ya rawaita a wajensa daga kan malamin shi, wannan hadisan. To haka zai ruwaici hadisan duka. To kaga me shi kuma fa'idarsa, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wani ne shi kuma zai bi duk hanyoyin da zai bi ya kiyaye, sai ya gano waye wanda ya zo wajen manzo Allah ne, sai ya faɗa ma sunan shi. To shi kaga ka fa'idantu me da wancan abin da Bukhari bai yi ba. To shi fa'idansa kenan mustakhraj, kuma ya rage ma isnadan. Kowane littafi yana da fa'idarsa da yake da shi. To su wannan istiqra, to yayi su akan mustakhrajat ne, yayi su akan juz'i guda 8. Sannan yana da littafi Nihayatul Murad fi sunan, akan sunan nahwa mi'atina juz'an, ya kai juz'i 100. Lan yadhi'ahu kitabul al-waqat, amma lokaci bai kai ba, ba samu littafin ba, a littafin ya riga ya bata. Sannan yana da Tuhfatul Talib fil Jihad wal Mujahidin, yana littafi dai akan jihadi da kuma wanda suke yin jihadi, akan mujalladi guda ɗaya. Yana da kitab Fada'ilu Khairul Bariya, falalan manzon Allah duka su tabbata gare shi, shi kuma yayi shi akan juz'i 40. A ƙananan ƙananan littafai ne a juz'a din. Yana da Raudatul Rauda, yana littafin Kitabur Raudat, shi ma mujalladi guda ɗaya ne. Yana kitabun At-Tahajjud, littafin tahajjud, shi ma mujalladi ɗaya, juz'i ne ɗan ƙarami. Yana da As-Sufat, sufofin Allah, juz'i ne guda ɗaya. Yana da Minhatul Imam Ahmad, yana da littafi akan Imam Ahmad ibn Hanbal. Yana da Zummun Ra'ayi, yana da me littafi ne da ke gwada cewa mai mummunan bin ra'ayi, shi ma juz'i ne ɗan ƙarami. Yana da Zummul Giba, mummunan abu na giba da ake yi, yana da littafi akan wannan. Yana da littafi At-Targhib fi Du'a, kwadaituwa zuwa ga yin addu'a, shi ma juz'i ne ɗan ƙarami. Yana da Fada'ilu Makka, yana da Al'amru bil Ma'rufi, yana da falalan watan Ramadana, yana da falalan sadaka, yana da falalan Zulhajji, yana da falalan hajjin kanta, yana da falalan watan Rajab, yana da wafatin Nabi sallama, yana da kuma me ya faru bayan manzo Allah ya bar duniya. Yana da Kitabul Arba'in, bayan Arba'un Nawawi yana da Arba'in, yana da littafi Kitabul Arba'in. Hadisai ne ai littafin Arba'in suna da yawa su. Akwai littafin Kitabul Arba'in, Kutubul Arba'in suna da yawa, ba iya nan Nawawi ba ne kare. Hatta shi kansa Nawawi ba shi ya fara rubuta littafin ba. Ai wannan yana gaban Nawawi. Wanda suka fara rubuta littafan malamai ne wajen guda uku. Wani dan sa hadisai 10 sai bar duniya, wani ya sa 8, wani sai shi ya zo mai da shi 40. Sauran malamai suka zo suka mai da shi ya kai hadisi 50 ma yanzu a cikin shi. To haka ne. To Kitabul Arba'in yana da shi. Yana da Itiqadu Imam Shafi'i, me Imam Shafi'i ya kudurta a ransa na aqida. Yana da hikayat, yana da tahqiqu mushkilul alfas, lafazin hadisi ya zo kaza, lafazi kaza ya zo, to meye ne yake, meye ne zaka fita a cikin wannan mushkila da ke cikin sa, zai ma bayani a cikin wannan littafin. Yana da wannan littafin. To yana da irin wannan littafin da yake ciki, shi ma mujalladi 2 ne. Yana da Aljami'us Sagir fil Ahqab, yana da lanyi amma bai cika shi bai bar duniya. Yana da Zammul Zikrul Qubur, yana da littafi da yake magana akan kabarurruka, me ke faruwa a makabarta da manzon Allah ya ba da labari da hadisai. Yana da ahadisu wal hikayat, yana da labarai da ake nakaltowa da kuma hukunce-hukunce. Kana yaqra'uha lil amma, yana karanta ne wa mutane duka. Yana da Manaqib Umar bin Abdulaziz, yana da littafi da ya rubuta akan tarihin Umar dan Abdulaziz. Yana da iddatu ajza, yana da sauransu. Yana da Manaqibus Sahaba wa ashara kasirun jiddan ma tamamahu, amma dai bai cika ba wasu. Yana da Jam'u bil Asanid, yana da littafi Aljami' bil Asanid, tattara isnadan hadisi bi kattil malai ash-shadid as-sur'a. Yana da Ahkamul Kabir, yana da wasagir, da yana da Ahkamul Kabir da Sagir. Yana da Diraya al-Asa, yana da Kitabus Siyar, yana da juz'un kabir al-Adiya as-sahiha, addu'o'i da suke ingantattu. Yana da Tabyin al-Asham lil Awham hasalat li Abu Nu'aym fi ma'rifati as-sahaba. Wasu nau'o'i ne na wahami da Abu Nu'aym yayi akan littafin sa Ma'rifatu Sahaba.
Ya bi shi kuma me ya tattara duka kurakuran da ya yi, sai rubuta littafi a kansu. Ka gane cewa malamai sun yi aiki ba kaɗan ba. Malam, wani abin da zai baka mamaki, hatta zama da za ka yi kawai. Akwai littafi da na gani jiya, muna tattara littafai, na ga littafi ya kai shafi 400 da wani abu akan zama kawai. Me ma'anin zama, me falalan zama da za ka yi da sauransu. Zama kawai ba. Bayan akwai littafi, ina da littafi da yake da alaka mai zama aboki na gari, zama da aboki na gari da kuma zama da mai aboki wanda ba na gari ba. Ina da wannan littafin. To kaga wannan littafi ne mai kyau. Yana da Alkamil fi ma'rifatir rijal al-kutub as-sitta. To shi ya fara littafi da ya fara rubutawa, al-kamal, al-kamil fi ma'rifatir rijal al-kutub as-sitta. Littafi ne ya rubuta shi akan abin da ya shafi tarihin malaman da aka rawaito hadisai a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Sunannakin su ne kawai a ciki. Yana da ramzi da yayi. Ramzi shine ne kowane ilimi yana da alamomin da ake gane shi. Kowane ilimi yana da yaren da masu ilimi suke amfani da shi. Ko 'yan kasuwa suna da yaren da suke amfani da shi. 'Yan gwanjo daban, 'yan gwari daban, kowanne suna da shi. To su ma malaman hadisi suna da wannan yaren, malaman fiqh ma suna da shi. To wannan ramzi da yake yi, in ya zo in ya ce misali Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani Abu Raja, sai ya sa ma ainu an baki koma baya. In ya sa an baki koma baya, yana nufin cewa me? Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah sun rawaito masa hadisi. Sai ya zo ya sa shi, sai ya sa ma mimu, sai ya sa ma namba 4. Me yake nufi? Muslim ya rawaito masa, amma banda Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i ma sun rawaito masa hadisi. Sai zo sai sa ma namba ka ka'u ka ƙarami, sai ce ma sai sa ma namba mimu dalu sinu, sai barka haka. Me yake nufi? Yana bi cewa Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i. In ya sa ma ta'un kuma Turmuzi. Sai in ya zo ya rubuta ma sunan, sai ya sa ma cewan dalun kadai, yana min cewan Abu Dawud kadai. To amma ba wannan shine matsalar ba. Da ya zo sai ya sa ma bak. Me ma'anan bak? Ba'un ka ƙarami a haɗe. Karaja lahu Bukhari amma me Adabul Mufrad. Ya cire mai Bukhari ya cire masa mai ta'alikan. Bukhari zai ce wa yuzkaru an Nabi sallama, sai kawo sahabi ya ce mai misali kamar ya ce qala Hammad bin Salma. Hammad bin Salma Bukhari ya rawaito masa amma ta'alika, bai rawaito masa usulan ba. Saboda ba za ka ce Hammad bin Salma Bukhari ya rawaito masa bai ka ce ta'alika. To wannan sai a sama mai bak shine ta'alika. To in ka zo ka gani an sa ak ainun da ka'un, to yana nufin cewa Bukhari ya rawaito masa ma ina mi a Adabul Mufrad. Sai ka zo sai kaga an sa zayyun. To me ake nufi? Bukhari ya rawaito masa mami a juz'ul qira'atu kalfal imam, ko juz'u in juz'u raful yadaini ne me zai sa ma ra'u, sai yana nufin cewa me juz'ul qira'atu raf'ul juz'u me raf'ul yadaini. Sai ka zo zaka ce ma to ai Muslim ya rawaito masa, sai kaga an sa mut, ta ce to Muslim ya rawaito masa amma a muqaddima, a muqaddima ya rawaito masa. A in ka zo aka ce ma to Muslim ya kaga, sai kaga an zo Abu Dawud ya kaga an sa mut, an sa mimun sinu, a dalun da sinu a haɗe, a mimun mimun da sinu, ana mai cewa Imamu Muslim ai kat kai kat. In an sa kat ana neman Abu Dawud ya rawaito masa me amma Kitabul Qadar nashi. In an sa sinun da ya'un me shi kuma ana nufin cewa Imamun Nasa'i amma ya rawaito masa me a cikin me ba a sunan nashi ba, a cikin Amalul Yawmi wal Laila.
Akwai kuma inda zai rubuta ma a cikin Sunan Kubra nasa. To wannan terminology ne na malaman hadisi. To in kana harkan hadisi, dole wa'annan duka dole ka haddace su a kanka. So kaga ba abu ne na wasa ba, saboda duk inda ka je in ka ga sunan wani yau ka fara gani, to me ya kamata? Sai ka koma Taqribut Tahzib ko Tahzibul Kamal, sai ka je ka duba sunansa, sai kaga an sa wannan ramzin. To wannan ramzin da ka gani ko ka san cewa me yake tafiya, amma baka san ma'anar ramzin ba, shikenan aikin banza za ka yi. Sai ka gama dubawan kai ka ce ni ban gane sunan ba. Shi ne sai an je an koya. So shi karatu dole ya an koye shi. Wani karatu ne da in aka zannar da kai kuma aka koyar da kai ka fahimce shi, yanzu ka gama da shi. Littattafai da yawa za ka iya karantawa. Yanzu wannan littafin Alkamal ɗin fi Ma'rifatir Rijal, ba ni da wannan littafin, amma akalla ana buga shi mujalladi 10. Amma ina da Tahzibul Kamal. Shi kuma Tahzibul Kamal ɗin ina da shi mujalladi 35. Wani bawan Allah ya ban kyautarsa wallahi. Wani bawan Allah ya bani kyautar littafin Tahzibul Kamal ɗin. A cikin satin nan mako ya bani shi kyautarsa. Akalla yanzu ka same shi a kasuwa zai kai 600,000 ko 700,000 a yanzu. Don akalla littattafai ya ba da littafi ta kai ta naira miliyan 2. To ni ya fi mun yaban kuɗin, saboda yaban kuɗin ba zan siya ba. To in ka ai bare akwai abin da kuɗin ka ba za ka samu ba ne, tunda ba kowane ɗan kasuwa zai kawo wannan littafin a shagonsa ba. Saboda kan ka nema baka samu ba za ka cinye kuɗin. Dan ni yanzu an ban kuɗin sai yanzu ba su wani waje daban. Ko da a sayi littafin amma ba za su sayi wannan ba, saboda kuɗin su suna da yawa. To yana da littafi Al-Kamal fi Ma'rifatir Rijal, kutubus sitta fi 40 asfa yuriduhu bihi fihi asanid. Sannan malamai suka ce yana da hadda. Qala al-Diya ya ce kana shaykhuna al-hafiz la yakadu yas'alu an hadisi illa dhakarahu wa bayyanahu. Yace malamin mu ai mahaddaci ne, ba zai gushe ba in aka tambaye shi akan hadisi face sai yayi bayani akan isnadin hadisin, yayi bayani cewa hadisin wane ne, hadisin wane ne, hadisin wane da wane da wane ne suka rawaito shi. Yace me ya bayani akan sa, wa zakara sihhatu aw saqamahu. Yace eh an ingantacce ne hadisin, a bai inganta ba. Aka ce an je sallan jana'iza fa aka ga Imam Abu Zur'atar Razi ana tambayan Imam Al-Bukhari akan hadisi, yana kada hannu haka kamar mai koran kuda, yana kada hannu kamar mai koran kuda, yana bayani akan rijal din hadisi, yana magana. To wani ma an zo an tambaye su ta yanzu mutum ma zai tambaya akan wani, saboda inda aka san shi lalacewarsa ya kai makura har ana ganin cewa mai waye ma zai tambaya akan sa. To shine abun mamaki. To irin wannan duka yana faruwa. To yana da sani da wannan abubuwan. Shine babban abin da yake mafi kololuwa a ilimin hadisi, shine wannan. Masu suna Abdullahi Abdullahi cikin sahabbai suna da yawa, amma yaya ake gane su? Akwai abadala arba. Da waye da waye abadala arba?
Ibn Abbas, Ibn Umar, Al-As, Amr bin Al-As, na ka uku.
Abdullahi dan Abbas baya ciki.
Abdullahi.
Eh, baya ciki. Saboda shi yaro ne a cikin su. Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi bin Amr bin As, Abdullahi bin Zubair.
Shi ne na kawo aiki shi bai.
Abdullahi dan Abbas baya ciki. Ai ban kawo shi ba. Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amr bin As, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Umar. Su ne wannan. Wasu ka ce Abdullahi dan Umar baya ciki, Abdullahi bin Zaid ne. A saɓani aka yana abadala arba. To ya ake gane hadisansu a cikin kutubus sitta? Ya ake ganewa? Wani ka'ida ce malaman kutubus sitta suka saka. Ta ya aka gano? Wanda suke bibiyar littafin yau da gobe suka gano. In Ibn Abbas ne ma za a danganta shi, in Abdullahi dan Amr dan As ne ma za a danganta shi, in Ibn Zubair ma za a danganta shi, in Ibn Amr bin As ne ma za a danganta shi. To amma Abdullahi dan Mas'ud shi kadai za a ce Ibn Mas'ud kadai. In an ga dama an ce Abdullahi ko zai shi. Kamar yadda a cikin tabi'ai akwai abadala arba, Ibn Lahi'a, su ma abadala arba ne.
Akwai Abdullahi bin Mubarak, akwai Abdullahi bin Maslama ibn Qanab al-Qa'nabi, akwai Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, akwai Abdullahi bin Zaid ibn Abdurrabbi. Wayannan me marwaita Muwatta ne guda uku duka. So nan ma in ka zo duk inda kaga an ce Abdullahi an yi shiru a cikin tabi'ai, tabi'u tabi'in, to ana Abdullahi dan Mubarak ne. Duk inda kaji an ce Muhammad an yi shiru, Muhammad ibn Sirin ne. To wannan ma dole kana da buƙatuwa ka haddace su. To shin akwai inda Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Mahami bin Sa'id bin Masruq as-Sauri kuma suna zuwa a waje ɗaya, ya ake ganewa? Nan ma sai ka sani. To nan zai baka dama ka gano wani ilimin da ke tafiya na shekarun da kowa ya bar duniya. Sai a ce ma qala Bukhari ya ce qala haddathana Ali bin Abdullahi qala haddathana Sufyan. To shin Ibn Uyayna ne ko kuma Sauri ne? Imam al-Bukhari malamin sa Ali bin Jafar al-Madini an haife shi hijira shekara na 110, shekarar da Sauri ya bar duniya. Kaga ba zai yi ruwa daga wajensa ba. To nan an ce ma Ibn Uyayna ne kawai, babu baka da matsala, Ibn Uyayna ne, Ibn Uyayna ne. Sannan kuma akwai yinda zaka ga Hisham Ibn Abdullahi Dastawai an Yahaya. To duk inda kaga Hisham a cikin Bukhari an Yahaya, to Yahya ibn Abi Kasir ne. Hisham kuma Ibn Abdullahi Dastawai ne, ko Distiwai ko Dastawai, duk ana faɗa Distiwai ko Dastawai. To nan ma abu ne da in ka haddace su ka iya su. To babu abin da ya fi mafi wahala sama da wannan a harkan ilimin hadisi. Sanin wafayat na ɗaya, sanin shekarun da kowa ya rayuwa. Abdullahi bin Mubarak, Alhassan ibn Abul Hasan Basri ya bar duniya jira shekara 110. Anas dan Malik ya bar duniya 93. To irin wayannan ka gane shekarun da suka bar duniya, to nan zaka iya kiyaye abin. Maka iya ba ba ka gane abin da ke ciki ba. Sai ka gane hadisi, harkan hadisi ba harkan fiqh ba ne. Harkan fiqh baya damuwa da wannan. Su ba ruwan su ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, za su gina masail nasu kawai su gama abin da nasu. Daddai ne suke kiyayewa. So da haka malaman fiqh da malaman hadisi ba su shiri. Shi malamin fiqh zai gama abin da zai yi akan hadisi da komai, hasali to hadisin ma bai inganta ba. To ina ma za a samu fiqh a cikin hadisi? To shine matsalar da ke faruwa. Sai ga malamai ko a garin nan, bari buga ma misali. Za ga malam DC ne sai ya fatawa. Sai ga malam Shaya'u ko malam DC ne ya zo su fatawar da ya saba ma nasa.
Malam kace malam DC ne ya fatawa ko malam DC ne ya saba?
A malam DC ne ko malam Shaya'u ne ce kuma ya saba malam Shaya'u ko malam Mansur Isa Yelwa. Saboda me yasa? Dukkan su wannan malaman fiqh ne. Su suna da hadisai da za su iya ɗaukowa su yi hukunci akai kuma hadisin ba su inganta ba. To shine ƙalubalen. To abu ne da dole ya ka iya shi. Yasa harkan hadisi baya buƙatan jumudi, yana da buƙatan lokaci mai yawa. Yasa kana ganin mutane suna maganin Dr. Sani, suna masa ganin haka. Wallahi irin su Dr. Sani in ka je ƙasar Saudiya, matsayinsa matsayin minista ne a harkan addini. In yayi takarijin akan hadisi ba wani malamin da ya ce zai daga yatsa akai, sai dai kun a rubuce. In yayi fatawa ba wanda zai ce ƙarya ne, ba wanda ya ce jahili ne shi. Amma nan za ga jahili tukururun jahili ce malam Dr. Sani ma jahili ne.
An TikTok malam.
Eh, shine yan tuku ya ce malam Sani ma jahili ne.
Ana
Wallahi akwai wani da ya wani magana da na zanna yana ne hawaye akan magana, wasu maganganu da na je akan wasu malamai akan ilimi, kuma na idda yin ilimi.
Malam irin su malam Rijiyar Lemo a Saudi Arabia albashin da ake ba su ya yi a haɗa albashin professor 100 a Najeriya.
Subhanallah. Ya wuce inda mutum yake tunani. Ya fi.
Kuma gashi ya zo Najeriya.
Kuma wallahi baka sauna ba, a yau in ya ce zai koma can ya zanna wallahi zai bai da matsala.
Kuma ana ba shi 300.
Suna haba haba ya je din ma yaƙi. Yaƙi ne ya je can din ma, saboda mai shi damuwarsa al'ummarsa, ilimin da suke da buƙatuwa zuwa gare shi.
Marigayi Sheikh Jafar ma ya ce
Yanzu kar ka ga Malam Idris da kake gani, yanzu ka ɗauki Malam Idris. Duk da kake ganin Malam Idris ba za ka gane cewa yana karatu, yana da karatu sai harkan fatawa ya zo. In kana so ka bashi abin da zai zama ba ƙalubale, to ka bashi lokaci harkan fatawa na tambayoyi. So in tambayoyi zai ma fatawa dai ma, to baka da ƙalubale da shi.
Saboda Allah ya masa baiwa, yana da harkan da yanzu ne ke da buƙatuwa zuwa ga wasu littafai da aka buga na yanzu, shekara 10 da suka wuce, shekara 20, ya sake sabon review ɗin wasu abubuwa na shi. Amma maganan karatu ai ba abu ne na shirme ba. Mala, harkan karatu ba abu ne shirme ba. Shi harkan karatu ba a masa shirme a kansa. Shi ilimi abu ne da yake son lokaci. In ka bashi lokacin ka duka, sai dan baka dan kaɗan. Saboda me? In ba haka ba za ka iya komi ba. To yana daga cikin abin da ya sani zai ma magana. Wala yasalu an rajulin illa qala huwa fulan bin fulan al-fulani. In ana tambayar sa me za wane fa, ya ce wane dan gidan wane ne, jikan wane dan gidan wane, ya bar duniya shekara kaza, an haife shekara kaza, akwai malaman sa wane da wane da wane da wane, sai ya ce ma shikenan. Ba wai iyaka san sunansa ba ne kawai, a ya ka faɗi wasu malaman shi, kuma ka faɗi wanda ya ji rayuwar da yi. Wa yadhkaru nasbuhu, ya faɗi nasabarsa. Fa kana amirul mu'minin fil hadis, sai ake ce masa amirul mu'minina fil hadis a wannan lokacin. Samituhu yaqulu, ya ce na kasance ina jin sa, kuntu inda al-hafiz Abu Musa, ya ce wata rana na zanna a wajen al-hafiz Abu Musa Muhammad ibn Abi Bakar al-Madani al-Asbahani kenan. Fajara bainana wa bainahu baini wa bainar rajulu munaza'atan fil hadith. Yace sai wani saɓani tsakaninmu da ni da wani yaro a wajen akan wani hadisi. Fa qala, ya ce huwa fi sahih Bukhari. Shi wancan ya ce mu hadisi yana cikin Bukhari. Fa qultu laysa huwa fiha, ya ce baya cikin Bukhari. Qala fa katabtu fihi rifqatan wa rafa'tu ila Abi Musa yas'aluhu. Yace sai muka rubuta takarda a rubuce hadisin, sai muka tura muna tambayan Abu Musa akai. Fa ya ce fa nawalahu Abu Musa Rafi, ya ce ya ɗauki takardan ya kara. Ma taqulu, ya ce me zaka ce? Fa qultu ma huwa fil Bukhari, ya ce baya cikin Bukhari. Fa kallar rajulu, sai ya ce wuce ka bar nan, ya kori wancan nan. Zaka yi saɓani da shi ne, ya ce ma baya cikin Bukhari, ka ce kuma na cikin Bukhari. Na gwada ma haddan da yake da shi ya wuce inda kake tunani.
Ana wani Abu Musa kenan banda sa.
Eh, babu ba sahabi ba ne wannan. Fa qala al ya ce ra'aitu fi an-nawmi, ya ce wata rana na gani a bacci, bi marra, ya ce ba ɗaya ba ba su biyu ba, kana al-Bukhari bayna yadil Hafiz Abdul Gani. Yace na ga so nawa ina gani a mafarki ga Bukhari a bayan Abdul Gani Abdul Maqdisi suna tafiya tare da shi. Abdul Gani yana bin sa a baya, ga Bukhari yana tafiya, ga shi ma yana bin sa a baya. Ka gane inayarsa da kulawa da harkan hadisi. Amma duk da haka cikin littafinsa Umdatul Ahkam an samu kurakurai a ciki. Wasu hadisan ya ce muttafaq alai, kuma me man farada bil Bukhari, wasu ya ce rawahu al Bukhari kuma muttafaq alai. An samu hadisai ne guda 400 a ciki, ko da 40 ne ko 400 ne daidai, 400 ne daidai cikin Umdatul Ahkam. Amma an samu hadisai kusan guda 10 da wannan kurakura. To duk haddan mutum da kwalkwalwansa da ya kai dole zai iya kuskure.
Malam, ban ji ka kawo Malam Shaibu ba cikin malaman da kawo na hadisai.
Na?
Shaibu Idris.
Eh?
Na ce ban ji ka kawo Shaibu Idris ba cikin.
Ya kawo shi a fikihu.
Oh.
Waye na kawo?
Shawo, Aisha.
Na ce ban ji ka kawo Shaibu ba, Shaibu Idris.
A na kawo mana, na yi magana kan shi. A wannan ba a wai ai ba kowa ya san shi ba misali. A malamin mu Malam Shu'aibu ai yana ga cikin mahaddata da ake da su a Najeriya. Shi yana ga cikin mahaddata na hadisi na Afirka. Shine shugaban harkan hadisi na shugaba ne na haddan hadisi na the West Africa. Shi Malam Shu'aibu. Akwai makarantar da a ƙarƙashinsa take, the West Africa. A ƙarƙashinsa take, duk inda ka ganta Nijar, duk inda ka gani dai jihohi ƙasashen da suke the West Africa. In ka gani ana karantar da wannan littafin, to ta ƙarƙashinsa take.
To shi yasa na ji da na ji ban ji shi ba sai na ce.
A ai
Ba list ɗin su ake duka ba. Abin da karatu ya kawo kai ne za a bi.
ya ce ya ce wa kana al-Bukhari bayna yaday al-Hafiz Abdul Gani yaqra'u alayhi min juz'ihi. Abdul Gani wai yana karanta ma Bukhari abin da ke cikin littafinsa. Wa kana al-Hafiz yuraddu alayhi, yana ga masa eh haka ne, amma hadha ma'anahu, ya ce kaza ma'anansa kaza, ma'anansa kaza ne. Bukhari na karanta masa yana cewa eh ma'anansa kaza ne, ma'anansa kaza ne. Wa samitu Isma'il ibn Zafar yaqulu, na ji Isma'il ibn Zafar ya ce qala ar-rajul al-Hafiz Abdul Gani, wani ya ce ma al-Hafiz Abdul Gani ya ce halafta bit talaqi annaka tahfazu 100,000 hadisa.
Wani ne an yi musu sai ce wallahi na rantse da Allah in Alhafiz ibn Abdul Gani bai haddace hadisi 100,000 ba matana ta saku.
Kai da biyu ya haɗa wancan da wannan. Wani irin rantsuwa na da kyau ko mala. Kaga ba
Mubalaga ne, mubalaga ne,
halal ne amma dai ba a so ko?
halal ne amma mubalaga ne, ya kai makoran wai girmamawa. Kamar inda Imamu Zahabi ya ce inda zan tsaya tsakanin rukunin yamani in ce wallahi na rantse da Allah Ibn Taymiyya tun da yake bai taba ganin wani irinsa ba, bai taba, ni ban taba ganin wani irin Ibn Taymiyya ba, kuma shi ma bai taba ganin wani irinsa ba, ya ce wallahi da babu kafara. Ya faɗi wannan magana. To kaman haka ne yanzu da ka faɗi Malam Shaibu, da matuƙar wahala in dai hadisi sun inganta ka ji bai sani ba, amma akwai wanda bai sani su ba, akwai hadisan da bai sani su ba, ko kuma ya sani ya taba karantawa amma sun dan kubuce masa. Amma dai kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, inda za ka karanta suratul Fatiha haka ya haddace su. Amma banda isnadin hadisan inda za ka karanta Fatiha ba, ina da yaƙinin Malam Shu'aibu ya haddace su haka. Kaga dai Fatiha kowa yana karanta, kowa ya haddace ta. To kamar inda ka haddace Fatiha haka ya haddace su. Kai littattafai guda 18 da ake hadda a ƙarƙashin sa, inda za ka haddace Fatiha na san ina da yaƙini ya haddace su. Kuma haddan akwai matsalar da ke tafiya, ba komi ne za ka iya ka kiyaye su ba sama da hadisan sahabban da suka rawaito hadisan shine babban ƙalubalen. Ba wai hadisan kaɗai ba, sahabban da suka rawaito hadisan shi ma babban ƙalubale ne. Ba ma isna a shi ana goge isnadan ai. An Abdullahi bin Umar an Abi Hurairah an wani an wani an wani haka shine. Yanzu itsala alaina rajulun shadid bayad siyab, akwai hadisin Abu Hurairah, akwai hadisin Umar din, akwai hadisin Abdullahi dan Umar, akwai hadisin Abu Dharr, akwai hadisin Anas dan Malik, dukkan su hadisi ɗaya ne. To hanyoyinsa dole ka tattara. Yace inda da ya ce na rantse ne in dai baka haddace hadisi 100,000 ba mata na ta saku. Sai ya ce ka bari ku ji abin da Alhafi ya ce min, bari ku ji abin da Alhafi zai faɗa, ce law qala aksara la sadaqa. Inda ya faɗi sama da haka ya ce da ya gaskiya. Inda ya faɗi sama da haka ma ya ce da ya yi gaskiya. Matarsa bata saku ba kenan. Kaga matarsa bata saku ba. Inda ya faɗa ya ce ya haddace misali hadisai miliyan 1, za a ce bai ƙarya ba. Bukhari an ce yana haddan hadisi miliyan 1 a kansa. Imam Ahmad haka aka ce ya haddace hadisi miliyan 1. Aka kai kololu aka ce don hadisin ma da Yahya bin Ma'in bai san shi ba, ba hadisi ba ne. Saboda mubalaga ce na sanin abin da ke kai kawo na yau da gobe. Yanzu ka ɗauki littafin Al-Humaidi da littafin Daraqutni Al-Ilzamat wa Tatabbu, yanzu na Al-Humaidi Al-Jam'u bayna Sahihaini na Al-Humaidi, duk wanda ya haddace wannan littafin to da matakar hala wani hadisi da zai zagaya bai san shi ba. Kaman Al-Ilal na Daraqutni littafi ne mai wahala a harkan hadisi, tunda Zahabi kansa ya ce wannan littafin yana ganin ba mutum ne ya rubuta ba, yana ganin aljani ne ya rubuta wannan littafin. Abinda Zahabi ya faɗa, duk haddan da Zahabi yake da shi ce wallahi yana ganin aljani ne ya rubuta wannan littafin, saboda abin da yake ciki na wahala akan hadisi ɗaya za a bi hanyoyi sama da 100 an kawo su. To an ce duka Ibn Taymiyyah ya haddace wannan littafin akan shi. Musnad Imam Ahmad aka ce Ibn Taymiyyah ya ji shi so huɗu a wajen malami, daga farko zuwa ƙarshe hadisai 40,000 ne da wani abu, kuma ya haddace su tun na ɗan shekara 18. Malam wani abun ana faɗa ya ce kamar tatsuniya ne, kuma wala ba tatsuniya ce. Lokacin ba kwamfuta ba komi, a kani ko ake ilimi. To ya ce masa da haka, ya ce wa ra'aytul hafiz alal munbari ghayra marratin, ya ce na gan shi akan munbari sama da so ɗaya, yaquluna lahu, yana cewa iqra'u lana min ghairi kitabin, ka karanta mana ba a cikin littafin ka ba. Fa yaqra'u ahadithun bil asanid min hifzi, in ya zo zai musu imla'i Sai ce haddasana haddasana. Ce a muna buƙata karanto mana ba a cikin littafin ka ba, sai ce he kawo hadisi da isnadi a wani a kwakwalwarsa kawai da isnadi zuwa ga malamin su. Kamar zo in ce Bukhari ne, eh, hadisin inna malama bi shikenan me qala Bukhari qala haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathana Yahya bin Sa'id qala haddathana Ibrahim bin Taymi qala an Qamat bin Waqqas al-Laythi qala sami'tu Umar bin Khattab radiyallahu anhu minbar yaqulu innamal a'malu bin innama wa innama likulli imrin ma shikenan isnadin hadisin kenan.
Isnadin haddacewa ko kuma dai?
A ya haddace su akan shi. Yanzu wannan da na karanto ma ai isnadin Bukhari ne, shine hadisin Bukhari a farko, ka haddato shi da isnadin shi haka. To haka su dinga zuwa.
Sai dai a saurara kawai.
Eh,
Sai dai a saurara.
ya za a yi? To haka ake da sauransu. Ina ganin lokaci ya tafi gaskiya, sai mu tsaya a nan. Akwai sauran abubuwa da yawa da suka rage gaskiya, za mu zo mu bari sai mu tashi kan shafi na mun yi karanta shafi wajen 40 10, to sai mu tashi sauran tarjaman sa in Allah ya kai mu sati mai zuwa. In mun samu dama mu ci gaba daga mu fara littafin, in kuma mu samu daman fara littafin ba kuma sai wani lokaci in Allah mai kowa mai kuma ya kai mu, sai in sati na sama mu zo mu fara littafin. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muke na kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Wannan kuma zai zama darasin mu na farko kenan a cikin wannan littafi. Na manta ban faɗa ba, zai zama darasin mu na ɗaya a cikin littafin Umdatul Ahkam. In Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma sai ya zama mai in an samu sai a dan siyo littafin ya zama kar a siya kuma na kasuwa wanda yake masu kurakurai da yawa. Akwai masu kurakurai a cikin littattafan na kasuwan, akwai kuma wanda ba su da kurakurai kala kala ne. Akwai wanda suna da kuskure da yawa, akwai wanda kuma ba su da kuskure. Za ka iya samun wasu hadisan suna da matsaba'an da suka buga, kanawa sun buga abin da suka ga dama suka yi, kanawan dawo.
Ina wani babu.
Amma dai bari ina ganin zan yi waya da wani tayyu, in dai bai taho daga umara ba zan sa a ba mu kofi ko guda 20 ko guda 50 ma daga can in so, in dai zuwa mana da shi shine, in dai akwai wanda zai zo da shi ban da ƙalubale zan sa za a ba mu kofi.
Masu neman kuɗi.
In an ba mu kofi daga Saudiya wadda ce mahaƙaƙa ce mai kyau, zaka samu ba matsalar komai a cikin ta. In ƙanana haka mazaidata. Ina ganin zan yi waya da Malam Murtala insha Allah, in dai akwai wanda zai zo, akwai abokanmu in suna da za mu yi waya da su, in dai akwai wanda za mu gani zai zo da shi, ko da nan da sati 2 ne za mu matsala, za mu iya haƙurin a zo mana da shi din, saboda da dan mu guji wanda yake mai kurakurai, mu samu kyau wanda yake mai ba alaƙa komai a ciki. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muke ni kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah muna roƙon ka ne wanda suke neman fitina na gida da na waje Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah muna roƙon ka Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Ya Allah kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah muna roƙon ka Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.